Ya kai ɗan uwana, ka yi sani cewa duk matar auren da ka bi da aurenta, to wallahi ka jira fashin Ubangiji idan har baka gaggauta tuba ba. Shin me kake nema ne da har ba za ka iya haƙura da matar aure ba? Shin baka tsoron ɓacin rana? Ya ga kuna communicating a tsakaninku? Ya za ka yi da kunyar duniya duk ranar da asirinka ya tono? Baka tsoron matarka ta ga mu'amalarka da matar aure, kuma har ka mata wani hidima? Me ka tanada da za ka kare kanka daga mummunan zargi? To kai sani cewa wallahi baka da mafita har a gurin Allah, saboda baka da wani dalili da zaka nuna cewar ya dace ka yi mu'amala da matar wani, ko kuma ka ce ai taimakonta kake yi. Lala lala. Shi Ubangiji da ya yi ta ya san yadda zai yi da ita. Mu guji saɓa wa Ubangiji akan burukan zuciyarmu. Ka tuna cewa za ka mutu ka bar wayarka, shin me kake tunanin za a gani? Idan kuma kana tutiyar babu wanda zai ga sirrinka, shi Ubangijin da ya halicce mu me za ka ce masa a ranar gobe kiyama? Don haka mu guji ruɗin zuciyarmu, mu kare kanmu daga faɗawa daga tarkon shaiɗan, domin kuwa idan shaiɗan ya kai ka ya baro ka, kai zai bari da dana sani. Ya Allah, ka kare mana zukatanmu daga faɗawa aikata munanan laifuka. Gare ki ke ma 'yar uwata, ki sani cewa bibiyar mijin wata da aurenki musiba kike jawo kanki ba 'yar kankanuwa ba, domin tabbas a duk lokacin da zaki bi mijin wata, to tabbas mala'ikun Allah suna masu la'antarki. Wace riba kike nema da ba za ki yi haƙuri da inda Ubangiji ya ajiye ki ba? Me kike so ne? Me kike son samu a duniya, ya 'yar uwata? Ki sani cewa duk namijin da kika bi da aurenki, to wallahi da zarar kin rasa aurenki, to shi ma kin rasa shi, saboda ba zai taɓa gurɓata zuri'arsa da irinki ba. Wanda zai dinga yi miki kallon fasika, ko da kuwa ba kya aikata komai, to zai dinga kallon ki ne a mara amana kuma kwaɗayayya mara kamun kai. Tunda kin kasa riƙe mutuncin gidan auren wani, to shi ma za ki yi masa abin da ya fi haka. Don haka mu ji tsoron Allah, mu tuna cewa duka duniyar nawa take idan ka yi haƙuri. Idan ka yi haƙuri, to komai mai wucewa ne. Shi rabo ba sai ka nace ba, idan abu naka ne kana zaune za ka same shi, idan ko baka da rabo, to wata rana za ka ɗauko wa kanka rabon dukan mala'iku. Allah ya tsare mana imaninmu da mutuncinmu, ya kare mu daga faɗawa aikata da na sani. Wannan saƙon tunatarwa ne daga fadar Husna Kamshi da haɗin gwiwar kamfanin White Blood Multimedia.